Iran ta yi yunƙurin kashe Donald Trump, in ji gwamnatin Amurka. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth shi ne ya sanar da hakan a yayin da yake zantawa da manema labarai a shalkwatar ma'aikatar tsaron Amurka da ke Pentagon. A cewar Pete, Iran ta so ta kashe shugaba Trump, amma da ƙarshe shi ne ya yi nasara. Haka kuma sakataren tsaron na Amurka ya ƙara da cewa sojojin Amurka sun kashe wani jami'in Iran da ake zargi da jagorantar shirya wancan yunƙuri. A shekarar 2024 kuwa, gwamnatin Amurka ta gurfanar da wani ɗan asalin Afghanistan bisa zarginsa da hannu a wani shiri da ake zargin Iran ta shirya a kashe Trump kafin ya fara aiki bayan nasararsa a zaɓen waccan shekarar. Tsohon babban lauyan gwamnatin Amurka Merrick Garland shi ma ya ce ma'aikatar shari'a ta tuhumi wani mutum da ke aiki wa gwamnatin Iran wanda aka ɗora wa alhakin jagorantar masu aikata laifi domin aiwatar da shirin kashe wasu mutane, ciki har da Donald Trump. To sai dai tuni Iran ta musanta waɗannan zarge-zarge a ta bakin mai magana da yawan ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Ismail Baghaei, inda ya ce an taɓa irin waɗannan zarge-zarge kan ƙoƙarin kashe shugabannin Amurka a baya, amma Iran ta ƙaryata su, tana mai cewa daga baya an gano cewa ba gaskiya ba ne. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.